Da ciwo a rayuwata, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ai kuwa ta kife ni da mari, inda take shiga ba nan take fita ba. Sauka ne daga gadon na faɗa ban ɗaki na yi wanka na fito sannan na gabatar da sallah. Haushi ya sa ta fita ta bar ni. Ina zaune Inna Wuro ta shigo inda nake. Nan take faɗa min tafiyarta. Ban ce mata komai ba. Da dare aka sallame ni. Ina dawowa na fakaici idon mutane na fita cikin gari. Ban tsaya ba har bayan gari. A nan na samu wani shago a lungun Ibo Quarters, mutumin Inyamuri ne. Nan na miƙa mishi 5,000 na yi mishi bayanin abin da nake so. Wani irin kallo yake yi min tare da lashe baki ya ce, "Aboki, ka zo ciki na saka maka magani a cikinka sai kuma na yi aiki. Ai ka gane kawai minti 10 cikin zai fito." Cikin kallon baka da hankali na yi mishi na ce, "Kai jakin ina ne, magani za ka bani ko ce maka aka yi cikin zina ne zan zubar za ka bani magani ko sai na kira maka 'yan sanda?" A tsorace ya shiga ya haɗa min kala uku sannan na juya na bar unguwar don yanayin shi babu kyau. Ina isowa gida na ɗauki maganin na shanye su duka sannan na yi kwanciya na. Cikin dare ciwon ciki ya farkar da ni. Ji na yi ina cikin ruwa tsundum. Ciwon da nake ji ya hana ni farin ciki. Sosai nake zub da jini na fitar hankali. Tunda na samu na shiga banɗaki na zuba gwiwana a ƙasa ban sake iya fitowa ba. Don jini nake zubdawa na fitar hankali. Tun kusan 12 har 4. Na zata zai yi ya tsaya ne ashe na ɗebo ruwan dafa kaina ne. Har 4 ina kwance cikin jini. 5 saura Nanna ta shigo ta yi min magana ta ji shiru. Kutsa kai ta yi ta same ni a cikin jini na suma. Da sauri ta fita nan suka shigo ita da Baffa da Inna Wuro. Kintsa ni Inna Wuro ta yi ta wanke kayan ta sannan su Baffa suka ɗauke ni zuwa asibiti. Ana kai ni cikin gaggawa aka fara duba ni. Tuni Dr. Zakariya ya fahimci abin da na yi. Don na ta bin shi ya ce ba zai iya ba tunda cikin ba shege ba ne, asali ma ɗan so ne. Bai faɗa wa Baffa ba sai ma ƙoƙarin tsayar da cikin da ya yi inda ya samu suka ɗaure bakin mahaifar. Ni kuwa duk wani jigata na yi shi, ban ma san waye a kaina ba. Na farka amma ba na ganin komai sai Imran a cikin ɓacin rai ya ce, "Na zata za ki yi farin ciki da samuwar cikin jikinki ashe har gwara Sadiq. Haba Malama Amratu, idan hankali ya ɓata ai hankali ke nemowa. Yanzu me ye amfanin haka? Kin yi yunƙurin kashe rai. To ku ci gaba ke da Abubakar ɗin tun da haka kuka zaɓar wa kanku, Allah ya jishe mu alkhairi." Yana gama faɗar haka na fashe da kuka. Amma ba na ganin kowa saboda jinin da ba ni da shi. Da ƙyar aka samu jini irin na Sadiq don wani mutum ne ya zo ba da jini sadaka shi ne aka sa min. Wannan wani irin rashin lafiya na yi kamar zan mutu, don suma nake a-kai-a-kai. Hankalin kowa nawa a tashe yake. Da ƙyar Yaya Abbas ya saka Inna Wuro a jirgi ranar Lahadi a nan Bauchi. Ta isa iyafot ɗin da yamma. Washegari jirginsu ya ɗaga zuwa Addis Ababa na ƙasar Ethiopia. Daga can kuma suka miƙe zuwa Canada. Sai da na share kwana 10 kafin na san waye a kaina. Ranar da na farka Dr. Zakariya ne a kaina. Harara ta ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Amma dakta kin ba ni kunya, me ya yi zafi da za ki zub da cikin jikinki? Kin san yadda yake neman Allah ya ba ni haihuwa kuwa ke kin samu kina butulcewa Ubangiji. Da wani ne ya faɗa min za ki iya haka ba zan yarda ba. Cikin jikinki bai da laifi, laifin wani ba ya shafar wani. Wallahi kika sake gigin zub da ciki to mutuwa za ki yi. Ɓari ma nake addu'a Allah ya nuna min na gani balle ke da kika samu damar haihuwa za ki yi. Idan kika kuma zan faɗa wa Alhajinku ya san matakin da zai ɗauka a kanki." Yana gama faɗar haka ya fita abin shi. Kuka na saka na ma rasa me zan yi ne. Canada. Zuba wa Adnan ido Dadi ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Na zata wasu dangin ne masu neman bayan 'yan uwansu. Ashe ni ma na haifi wanda zai datse aure. Dubi halin da mahaifiyarku take ciki. Ka taɓa tambayar mu daga ina muke? Ina ne asalinmu? Assalamu alaikum." Sallamar Sadiq ne ya katse abin da Dadi zai faɗa. A hankali ya gaida su sannan ya miƙa wa Abul hannu. Yaron na zuwa jikin shi ya fashe da kuka ya ce, "Amama Adda, Adda." Juyawa ya yi yana duba ko'ina har da ƙofar fita ya yi daga jikin uban ya je bakin ƙofa ya fara "Amama Adda." Kuka Mima ta fashe da shi ba ta san lokacin da ta ɗauki gorar ruwa ta maka wa Adnan ba. Cikin kuka ta ce, "Tur da haihuwarka, tarihi ya maimaita kanshi. Tafi ko na kashe ka, wallahi ban yafe maka ba, ka je ƙarshenka ba zai." Hadiza, ya isa haka.
So kike ya lalace? Idan ya ɓaci har da ke zai shafa. Miƙewa Sadiq ya yi ya ɗauki ɗanshi zai bar gidan, cikin kuka ta ce, "Babana ina za ka da ƙarami?" Murmushin gefen baki ya yi kanshi a sunkuye ya ce, "Inna Wuro ta kusan shigowa ne, zan je na jira ta sai na kawo ta." Miƙewa ta yi ta ce, "Mu je na ga mahaifiyata." Wani irin kallo Adnan yake bin Sadiq da shi har ya zo inda zai wuce ya ce, "Sai na yi ajalin soyayyarka da Amratu. Abin da kake gudun kar wani ya lasa sai na baza gumina a jikin shi. Sai na zuba mata ruwan jikina a mahaifarta, yanda zai zamo ɗa na ga wanda ya isa ya dakatar da wannan al'amarin. A shirye nake na yi faɗa don soyayyar da na girma da ita. Wallahi ina faɗa maka sai na yi sakin inda kake sakin. Ni da kai ne shege ka fasa. Yanzu za a fara wasan soyayya." Rintsa idanu Sadiq ya yi cikin zafin kishi da damuwa. Ɗan uwan shi ƙanin shi yau shi yake son matar auren shi. Wannan wane irin al'amari ne mai murɗewa haka? Dafa shi Adil ya yi ya ce, "Hamma Sadiq ka yi haƙuri, duk cikinmu shi ne fitinanne, ba ya jin maganar Mima da Dadi. Duk abin da ya saka kanshi sai ya aiwatar. Kuma haka ya faru ne sakamakon son da yake yi wa Adda Amra. Kar ka ga laifin iyayenmu, suna bakin ƙoƙarinsu. Da zarar Allah ya cire maka zakka a cikin yaranka to fa sai addu'a." Shiru ya yi sakamakon hango Mima da suka yi, haka suka fita zuwa tashar jirgi. Sun yi tsayuwar mintuna 20 kafin jirgin ya sauko. A hankali mutane suka fara saukowa. Can Hajiya Inna Wuro ta sauko, raba idanu take tana neman Buba, har ta iso cikin inda suke jiranta. Inna Wuro da masifa, ita ko jaka ba ta ɗauka na kaya ba, daga ita sai lalitarta. Daga nesa ta hango shi riƙe da Abul. Sauri ta ƙara cikin masifa ta ce,
Kai jaji amare, da fankan-fankan kunne kamar kilishi, ba ni hanya ko na bankaɗe ɗan banza, dube su a tsuke kamar wanda yunwa ya koro su, tir da nasara arnan wofi. Tana cikin tafiya wani mutum ya ce mata. "Madam, can I help you?" Zaro ido ta yi cikin masifa ta ce, "Mangofoka ya ci ƙotar ubanshi, ƙundin ƙaniyarka, ɗan malafar uwa, ka ga ɗan banza mai zubin ifiritai, ni ce madam wato ga inyamura, ka ga min ɗan ƙotar uwa, banza da fuska kamar alalar da ya kwana, gafara can." Wuce shi ta yi tana masifa tana watsa hannayenta irin na wanda ya fusata. Daga nesa Sadiq ya hango ta. Cikin azama ya miƙa wa Ammi Apple ya yi gurinta. Tana hango shi ta cire hijabinta ta sha ɗamara. Yana isowa ta tsinka mishi mari, wanda ya ja duk aka juya. Sake yarfa mishi ta yi daga can Mima sai murmushi take tana cewa, "Ƙwarai kuwa uwata ce." Cike da alfaharin abin da suka gaza yi, idanuwansu ya rufe da ƙaunar ɗansu, shi ne Inna Wuro ta yi. Cikin hargagi ta ce, "Ka ci ƙwanƙwalatin kan takalmin ubanka, ɗan banza mai ƙirar Adawa. Sai da ka gama lalata musu yarinya ka sassaƙe mata duk inda za ta nuna ita mace ce, sannan ka sake musu 'ya, don soron gidanku. Yo Buba ko zuwa kai ka samu ƙato a kan Amra wallahi ba za ka sake ta ba. Wani shegen ne ya rarike ka? Ina ce da ka addabi 'yar mutane ko tafiya sai da ya sauya. Har ka manta yadda ka farka musu 'yar mutane a goman ƙarshe na Ramadana, shi ne za ka sake ta ɗan banza mara mutunci da kunya. Wani irin wahala ce ba ta sha a kanka ba? Sama da shekara guda ta yi tana jinyar gadon bayanta don kai, ubanka shi ne da ka san za ka sake musu 'ya sai da ka sake zuba mata wani cikin. Madalla da cikin ya ɓare, yanzu idda za ta yi ta fantama aurenta mugu munafuki, ɗan banza ka yi asarar macen da za ta ɗauke fitinarka, ba za ka gane haka ba sai Allah ya haɗa ka da wacce sai ka biya ka rarike ta." Duk wannan gurmin a kan idanuwan su Mima, Dadi, Amma da take kukan tausayin ɗan uwanta, sai Adil da ya koma gefe yana kwasar dariya. Adnan kan murmushi ya yi a ranshi ya ce, "Sadiq ka rasa ta kenan har abada, yanzu zan tsara komai, amman dole sai na nemi inda take. Sweet Amra ga ni nan zuwa gare ki." A hankali Mima ta isa gabanta, ganin yadda Sadiq ya zube a gaban Inna Wuro yana jin faɗarta, sai ta ji tana alfaharin samun ɗa irin Sadiq, don ma ba ta san halin shi ba. Tana isa ta ce, "Inna Wuro." Cike da masifa ta ce, "Ƙyale ni na ci dunduniyar takalmin uwarshi. Yaro ya lalata rayuwarshi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To ai shi kenan." Ɗago kai ta yi za ta sake banka mishi wani ashariyan, sai suka yi ido biyu da Mima. Tsabar firgici a take ta zube jikin Sadiq. Kama ta suka yi aka saka ta a mota.
Nan suka dawo gida da ita suka yayyafa mata ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta miƙe zuciyarta ba daɗi. Ƙurawa Dadi ido ta yi cikin kaɗuwa ta ce, "Almu kai ne?" Kuka take sosai, sai da duk falon suka matse ƙwalla. A hankali ta fara magana cikin kuka ta ce, "Na yi farin cikin ganinku amma na fi baƙin cikin ganinku. Sabida ga shi a sanadinku yau ya rabu da yarinyar da ta sadaukar da farin cikinta sabida shi. Ta yi fama da mugayen aljanu sabida Buba. Ga lalurar da ta samu duk sabida shi, wanda har ta koma ga Allah yana tare da ita. Me yasa kuka bar ta ta dawo gida? Ashe haka zuciyarku ta cika da son kai? Ina ifiritan da ya raba auren babban shaiɗani, abokin shaiɗan lamba ɗaya? Aure ka kashe, kai ma sai ka wulaƙanta. Sabida ka tashi a cikin gata ga uwa da uba, ka girma cikin Yahudawa masu yawo da ɗan kamfai, har ka manta da azabar Allah, a kan wanda ya nemi matar wani. Ni ban damu da kai ba, na fi damuwa da wancan kafirin." Hannunta biyu ta danna wa Sadiq, wanda yake zaune rungume da ɗanshi cikin tausayin Sadiq ɗin ta ce, "Buba, mai yasa ka gaza haƙuri da Amra? Ko me ta yi ai kai mai shanyewa ne, balle yarinyar nan ta yi ƙoƙarin hidima da kai. Ka yi wa kanka." Miƙewa ta yi duk suka bi ta da ido. Sai da ta je inda Adnan yake ta sake masa dundu a gadon baya, sannan ta samu tsakiyar kanshi ta zuba mishi rankwashi. Tsabar ranta ya ɓaci ji kake dim ɗim fau fau. Duk ya gigice ya tsorata. Kai Imran da ƙarawa al'amarin zaƙi ya shige jikinta, ya ware ƙarfi ya zuba mata ta yi ta jibgar shi kamar jaki. Tana yi tana faɗa tana masifa. Da ƙyar Sadiq ya ja ta, shi ma kuwa ya samu kyautar mari, wanda ya fasa mishi baki. Adil komawa gefe ya yi yana ƙyaƙyatawa, riƙe da cikin shi, Amma ma haka. Zama ta yi tana huci cikin tsananin tsoro Adnan ya miƙe ya bar gidan ranshi a ɓace. Miƙewa ta yi don wani fushi ta kama yi. Ta ce, "Buba, kai ni ɗakin da zan zauna, don idan na ci gaba da zama daga Almu har Hadiza shegen duka zan musu." Imran na gama aikin shi ya bar gidan abin shi, inda ya nufi Kisra. Alhamdulillahi jikina ya yi dama-dama. Ina zaune a bakin gado bayan na idar da sallah. Kwaf ɗin tea ne a hannuna wanda yake ɗauke da madara da milo. An samu siga kaɗan ina sha, ga shi ya yi kauri. To ba na iya cin komai sai tea ɗin. Kallon ƙasa na yi ina nazarin yadda rayuwa ta yi min juyin masa. Kurɓa na yi na ci gaba da kallon ƙasa. Zuciyata ba daɗi. Gefe ɗaya tunanin Sadiq da Abun ne a raina, na rasa ta inda zan ji motsin ɗana. Kuka ne ya ƙwace min. Ajiye kofin na yi na ci gaba da kukana. Har wani lokaci. Shigowar Momi da Rahama shi ne ya sa ni na haɗiye kukan. Duk na rame na fita hayyacina. Zama suka yi cike da kulawa Anty Momi ta ce, "Amratu, ki koyi haƙuri mana. Babu daɗi a mutuwar aure ga shi kin rasa cikin da ke jikinki. Ki yi haƙuri, Allah zai maida miki wanda ya fi su." Gyaɗa kai na yi tare da share ƙwallana. Nasiha suka min sai dare suka bar asibitin. Kwanana 3 da farkawa aka sallame ni. Ban taɓa sanin haka mata ke ji idan aurensu ya mutu a daidai lokacin da kake ganiyarka ba sai yau. A hankali labarin mutuwar aurena ya zaga unguwarmu. Nan aka kafa gulmata. Ban damu ba. Wai don hankalina ya kwanta Yaya Abbas ya je Fatiyola aka dawo min da aikina. Nan suka sa ni a gaba na koma bakin aikina. Ranar da na koma babu irin gulmar da ba a yi ba. Ban kula kowa ba. Asali ma abin da ke damuna ya fi ƙarfin surutun mutane. A hankali lokaci ya tafi sosai. Ranar Juma'a na dawo aiki na gaida Baffa kenan zan wuce ya ce min, "Zo mamana." Komawa na yi na zauna cikin natsuwa. Kallo na ya yi sannan ya ce, "Iyayen Sadiq sun kira ni wai suna bikonki ki koma ɗakinki." Ɗagowa na yi a sukwane na ce, "A'a Baffa, aure da zargi ba ya yiwuwa. Da a ce babu zargi ne da zan koma. Kuma Baffa idan ka duba ni ɗaya ta ya zan iya kawo musu wata fitina a cikin iyalinsu? Yanzu suke samun farin ciki. Idan na koma ƙaninshi ba zai daina bibiyata ba. Asali ma sai dai ya ƙara kunna min wutar da ba zan iya kashewa ba. Ka duba maganata." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce min, "Je ki, Allah ya yi miki albarka." "Amin," na ce. Miƙewa na yi na shige ɗaki. Kuma ina da hujjana na ƙin komawa gidan Sadiq.
Matuƙar na koma to Adnan ba zai taɓa bari na zaman lafiya ba a kaina a ce family sun ruguje, ina zan iya da wannan alhakin? Ba don Allah ya kare ni ba da fyaɗe zai min. Kai ina na haƙura. Lokacin da Daddy ya koma kiran Baffa ya yi ya ba su haƙuri a kan na ƙi, kuma ina da hujjana ya faɗa musu. Amma idan komai ya daidaita zai sake yi min magana. Yanzu raina a ɓace yake, kuma ina fama da hawan jini. Godiya Daddy ya yi suka yi sallama. Lokacin da Sadiq ya ji abin da na ce fita ya yi a gidan ya tafi can wani lambu ya zauna, ya yi kuka mai cin rai tare da nadamar abin da ya aikata. Sai yamma ya dawo, tun daga ranar ya rage walwala. Zama yake a ɗakin shi ya ɗebo paint ya yi ta watsawa a jikin farin wall ɗin da ke ɗakin. Zuwa yake ya sa hannu ya yi ta zana hotona da hannun shi. A hankali ɗakin shi ya cika da zanen hotona. Idan ya je gurin aiki kuwa, duk abin da zai ce sai ya ambace ni a cikin maganar shi. Akwai wata 'yar Indiya amma ta fito yankin South India ce, sunanta Amrita. Tana aiki a ma'aikatar, da zarar zai ce Amrita sai ya ɓige da cewa Amratu. Tun ba ta saba ba har ta haƙura da Amratu. Babu wanda ya fahimci a hankali ciwo ya fara kama shi, babu wanda ya sani. Yawan aman jini, da wani irin mura. Kullum da tari yake kwana. Da zarar ya sha black coffee da Tina take kawo mishi, to haka zai kwana da ciwon kai da tari. Tun abin bai ci ƙarfin shi ba har ya kai idan ya je aiki ba ya iya tsayuwa sai zama. Idan kuma sanyin AC ya yi wa hancinsa yoyon jini yake. An samu kusan wata 7 da ciwon ba a sani ba, sai da aka je wani taro a nan Canada. Cikina ya ci gaba da girma har yanzu ina cikin wata 7, duk wata siyayya na yi, na haɗa komai, jiran haihuwa kawai nake. To ina da kuɗi ga wanda Shado ya taɓa turo min kusan miliyan 200. To me zan yi da kuɗi ga wanda na samu a gurin Sadiq? Alhamdulillahi ina cikin rufin asiri, sai dai har yanzu Sadiq ne a zuciyata. Duk da raina shekarun shi da na yi a farkon rayuwarmu, bai hana ni jin shi a jinin jikina ba, don na yi imani da Allah, rayuwata da komai da ke cikinsa don Sadiq aka yi shi. Amma dole na yi nesa da shi domin sama wa kaina lafiya. A gajiye na fito aji. A hanyar dawowata ofis muka haɗu da Anty Ruƙayya. Nan muka gaisa har take min tsiya da maman 'yan huɗu. Dariya na yi na ce na'am faɗi da ihu ki ƙara da wayyo. Don na yi four ɗin nan a haihuwar farko, uku sun koma kuma saura ɗaya Almustapha. Cikin jimami ta ce, Allah ya maida miki mai amfani, sannu fa. Murmushi na yi na ce amin. Nan muka ci gaba da hira har ta wuce inda za ta, ni kuma na nufo ofis. Ina saka kaina na ji abin da abokan aikina suke faɗa a kaina da cewa, yaro ƙarami fa ina zai iya da guzuma, ita ma ai budurwar zuciya gare ta. Ina ita ina yaro ƙarami ga shi ya sako ta da ciki. Ai an ga kuɗi an saka zalama a kai. Murmushi na yi na tura ƙofar tare da sallama, duk sai da suka razana. Ban ji komai ba don yanzu ba da ba ne da zan yi kuka. Kayana na shiga haɗawa ina gamawa na kalle su na ce, ko yau na bar aiki ina da kuɗin da ya ishe ni na yi kasuwanci ba tare da na damu da abin da gwamnati za ta ba ni ba. Ku ma da kuke cewa budurwar zuciya gare ni, eh na gode. Wannan ba da ni kuka yi ba da Ubangiji kuka yi. Wallahi yau na ce a kore ku a aiki to koranku ba zai samu aiki ba, balle ku je ku ji da kanku. Daɗin abin, na yi auren kuma na shiga inda ba ku taɓa tunanin zuwa ba, na mallaki abin da ba ku da shi. Kun yi asarar rayuwa ku kam. Ina gama faɗar haka na yi ficewata. Sai yau na ji zuciyata. Ko da na dawo gida sabgar gabana ta ishe ni. Wani abin da ya dame ni yawan jin buƙatar Sadiq. Ban san me ke damuna ba. Da zarar na ci na ƙoshi to fa nan zan ji idan ba Oga Sadiq ba bana jin komai a jikina. Idan na yi barci a haka kuwa to dole ne idan na farka na yi wanka, don mafarkin shi nake yi. Da na je asibiti na faɗa wa Dr. Zakariya murmushi ya yi, ya rubuta min magani tare da ba ni shawarar na koma ɗakina. Jin shi kawai na yi na fito. A hankali komai ya tafi kamar ban taɓa fuskantar wani matsala ba. Ga cikina ya shiga wata 8, ya yi wani irin girma na ban mamaki. Don dole na ɗauki hutu a gurin aiki, sabida girman cikin da yadda kowa ke maganar cikin. Baffa ya hana ni zuwa ko'ina sai awo. Ko da ya faɗi ya tashi da ƙyar amma dole ya dawo gida.
Sadiq fari ne amma wannan ciwon ya sa shi yin wani irin fari fat, kamar babu jini a jikin shi. Kowa ya tambaye shi me ke damun shi sai ya ce ba komai. A haka ya ci gaba da jinya, ba ya shan magani, to ya ƙi zuwa asibiti. Ciwo biyu a tare da shi, ba a san ɗaya ba amma tabbas akwai ciwon zuciya, don damuwa ta yi mishi ƙatutu, amma ya ƙi faɗa wa kowa, babu abokin shawara, babu matar shi. Sai ya zauna ya sa Abul a gaba su yi ta kuka. To masu saurare.